Muhammadu Rasulullah, mubtada da khabar. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce Muhammadu manzon Allah ne, shikenan ya isa, aikakke ne daga Allah. Kenan duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai gaya mana sako ne daga gurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Bayan wannan kambe da Ubangiji ya bashi, ya girmama shi da wata tuta ranar tashi alkiyama, babu wani annabi, babu wani dan adam da za a bashi wannan tuta ya riƙe in ba annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wa sallam. Shine sahibul liwa. Allah ya girmama shi, liwa'ul hamd. Allah ya bashi tafki wanda duk wanda ya sha daga wannan tafki nasa a lokacin da ake cikin tsananin kishirwa da buƙatar ruwa a ranar tashi alkiyama, in ba wannan tafki nasa ba. Allah ce inna a'tainaka al-kautsar.
إنا أعطيناك الكوثر.
Na'am.
فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
Shi da kansa ya fassara wannan tafki, yake cewa duk maji kishirwa a ranar tashi alkiyama idan ya sha ruwa a wannan tafki, babu shi ba kishirwa har abada. Babu wani annabi a duniya da Allah ya bashi wannan in ba shi annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wa sallama. Shine sahibul shafa'a, shine sahibul maqam Mahmud, wani babban matsayi, wata kujera babba da manzo Allah yake cewa idan an kira sallah ku yi mun salati, hadisin Imam Muslim, ku yi mun salati sannan ku roƙan mun Allah, Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma was salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Yace wani matsayi ne da Allah ita na da shi zai ba wani bawa daga cikin bayan Allah. Yace wa arju an akuna ana huwa, ina fatan Allah ya sa na zama ni shine mai wannan kujera. Da haka Allah ya girmama shi, duk duniya, duk annabawa gaba ɗaya suna bayansa. Ga shi ne na ƙarshen zuwa, amma kuma shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba shi wannan darajar ɗaukaka. Shi ne afdalul khalqi inda Allah. Babu wani mutum ɗan adam da mace ta tsuguna ta yi naƙudarsa da yake da daraja da matsayi irin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Ba a yi wannan mutumin ba kuma ba za a taɓa yin sa ba, alƙawari ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Kenan duk wani mai daraja, kenan duk wani mai matsayi, kenan duk wani mai ɗaukaka, kenan duk wani da aka san shi a duniya, ko aka san shi da jarumta, ko aka san shi da mulki ko da sarauta, Allah bai ba wa wani ɗan adam ɗaukaka da daraja da matsayi irin ta da Muhammadu ba sallallahu alaihi wa alihi sallama. Allah ya girmama shi, Allah ya karrama shi, Allah ya darasta shi. Da haka sai zamanto shi ɗin shi ne na gaba, mabiyansa su ne sahabbansa a al'ummarsa kenan, ba wai sauran annabawa ba.